Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi so guda ne, wannan biyun za ku yi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire. Ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Kuma za mu muku bayani akan abubuwan da suke ɓata azumi, sai ya zamanto azumin nan ya karye, ya karyu kenan, dole sai mutum ya rama. Amma inda gangam ne duk abubuwan nan da muke faɗi. Kenan na farko abubuwa guda bakwai ne, kuma waɗansu sun ce guda takwas ne. Kenan na fari, abin da zai karya azumi, mutum ya ci ko ya sha da gangam, ko mene ne, in dai daga bakin shi ya wuce maƙogwaron shi ya je abin shi, kenan azumin shi ya karya in dai da gangam ne. Kuma in ba da gangam ba ne, gaskiya azumin shi zai, in ya tuna yana cikin azumi sai ya ci gaba da azumin shi, kenan babu ramuwa a kan shi. Amma in da gangam ya karya azumi da abinci ko da abin sha, wurin malamai jamhur duka gaskiya mutum azumi guda zai rama. In dai akan abinci ne, guda zai rama, babu kafara a kan shi. Kawai yayi yawan da istighfar da tuba, ya karya a dokan Allah, ya karya azumi, kuma zai ci gaba da azumin shi, kuma zai rama azumin nan da ya karya da gangan. In ba da gangan ba ne, babu ramuwa wajen jamhurul fuqaha. Kenan mutane cikin 190 duka suka ce ba ya rama in ba da gangan ba ne. Tunda akwai hadisi kin Annabi Muhammadu yana cewa: "Man akala aw sharaba fi shahr Ramadan nasiyan fa innama at'amahu Allah wa saqahu." Yace kenan mutum in ba da gangan ba ne ya ci ko ya sha cikin azumi, shi yana da azumi, kenan Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi, kenan babu ramuwa a kan shi. Hujjakin fuqaha diyawa na jamhurin fuqaha suka ce kawai babu ramuwa a kan shi, zai ci gaba da azumin shi kenan tunda ba da gangan ba ne. Tunda akwai Qur'ani yana cewa: "Laysa alaikum junahun fi ma akhta'tum bi, walakin ma ta'ammadat qulubukum." Kenan duk abin da ba da gangan ba kuka yi, babu a kanku komai, ya ce Qur'ani. In dai da gangan ne wannan, kenan akwai ramuwa, kuma ramuwan ma guda, in dai na abinci ne, babu kafara. Yawancin malamai haka suka ce. Kenan kuma na biyu, abin da zai ɓata ma mutum azumi, kaman a mishi serum na ruwa ko da abu cikin shi akwai gishiri, wani abu kaman abinci dai ana maka serum baka da lahiya, kaman kuma kana yin kai azumi, kana da azumi, an maka serum kin nan, kenan zai ɗauka maka yunwa da ƙishirwa duka, baka jin komi. Kenan in aka maka wannan da gangan akan baka sani ba, ka sani, kuma shi ma likitan ya sani, da gangan ma aka sa maka, kawai babu azumi a ran nan, kenan ramuwa ya same ka. Kenan in ba da gangan ba ne gaskiya, kuma cikin jahilci ne, kuma mantuwa ne aka yi ana azumi, daga baya ka tuna, kamar yadda ka yi abinci ne shi ma, ba ya karya maka azumi, sai ka ci gaba da azuminka kenan. Amma in kamar abubuwa ne suke sa maka don kar ka ji ciwo, wani magani ne ba abinci ba ne, allura ne ake maka, ko za a ɗauke maka jini ne, wannan bai ya ɓata azumi. Kenan bai da alaƙa da azumi akan wannan. Wani musakirat ne, wani gurinka ne yake ciwo, a maka allura a gurin, ba abinci ba ne, kenan bai ya karya maka azumi. Kuma na uku, aljima'a, haɗuwa da mace. Ya zamanto miji da mace sun haɗu sun yi sunna, ba sun shashafa juna ba haka kawai. In ko mani bai sabko ba, in dai zakarin namiji ya shiga farjikin mace, gaskiya wannan sun yi jima'i, sun karya azumi, in dai da gangam ne suka karya wannan. A nan shine bambancin shi da wanda ya ci abinci da gangam ko ya sha. Nan in kai jima'i da gangam gaskiya ga mace, kuma kai jima'i, ko ka fidda mani ko baka fidda ba, inda gangam ne, za ka rama azumin nan guda, kuma za ka yi azumi na kwana 60.
Wa kafaratu shahraini mutatabi'aini, kenan azumi na wata 2 za ka yi. Fa in lam yastati fa it'amu 60 miskina. In bai iya ba kuma mutum 60 zai ba abinci. Kuma in bai iya ba sai ya yi abu riƙa, ya bar bawa ko baiwa, ya 'yantar da su, ya sai ya ba su 'yancinsu. Kenan in da gangam ne kafara ne akan mutum jima'i kenan. Amma in baka sani ba, kuna cikin azumi, mantuwa ne kuka yi jima'i, a azumi guda kaɗai za ku rama. Kenan akwai bambanci wurin malamai diyawa, suka ce in dai abinci ne ko da gangan ka bari gudan ne za ka rama, in ba da gangan ne ba ka rama. A nan ko in jima'in ne kai, in da gangam ne, azumi guda da azumi 60 za ka yi in da gangam ne. In ba da gangan ba ne, gaskiya wannan babu kafara a kanka, amma azumi gudan za ka rama. Kuma inzal mani, kuma mutum ya yi wasa da gaban shi har mani kin shi ya fita, ko istimta ake cewa kullum al'adan shi ne, sai ya tattaɓa jikin shi mani ya fito, ba wani mafalki ba ya yi mani ya fito, kawai haka yana wasa da gaban shi ne mani ya fito, gaskiya nan ya karya azumi, amma nan babu kafara tunda ba jima'i ba ne, azumi guda za ka rama, in ji yawancin malamai. Kenan akwai bambanci da wancan. Kuma wani mazi ne ka fidda, suka ce mutane in ba mani ba ne, wannan makuruhu ne, an hana ne gaskiya a yi wannan abun, shi babu ramuwa a kanka ko da gangam ne, in maziyi ne ba mani ba. Kenan wannan shi ne na huɗu. Kuma na biyar, ikhrajul qai, mutum ya sa hannuwan shi cikin bakin shi ya yi haka, ya yi amai ya fidda, wannan yana karya azumi in dai da gangam ne, in ba wani cuta ba ne ya kama shi da ƙarfi yana so ya fidda abin, ko ba da gangan ba ya yi amai, wannan babu ramuwan azumi. Amma in da gangan ne kai, a kanka akwai ramuwan azumi guda, in ji duka yawancin malamai haka suka ce. Kenan shine na biyar. Kuma na shidda, khurujul dam alhaid ko annifas, kamar mace tana azumi tukun nan, in al'adanta in ya zo tsakan azumi tun da sai bayan asuba har zuwa magriba, in dai ya fita, kenan dole ta bar azumi, kenan azuminta ya karya. Ko kuma mace in ta haihu tsakan azumi, azuminta ya karya, kenan dole sai tana akan ta akwai ramuwa. Amma in ya zamanto jinin bai zo ba sai bayan magariba, wannan azumin ta babu laifin komai, azumin da ya yi shi ya wuce akan shi, babu azumin ramuwa, tunda ya yi azumin ne, ta yi azumin ne. Kuma ko mace ta haihu bayan magariba, kenan azumin da ya wuce duka gaskiya ta yi shi, babu ramuwa a kanta. Kenan kawai azumin da ta sha kaɗai za ta rama. Kuma akwai wanda ake da gardama a kan shi, hijama ake cewa, kenan ƙaho da ake ma mutane a fidda jini da yawa. Gaskiya Annabi yana cewa duk wanda ya yi ƙaho da wanda aka mishi duka gaskiya azuminsu ya karye. Kenan malamai da yawa akan wannan suka ce gaskiya nan bai dace ba mutum ya yi ƙaho cikin azumin, jini da yawa ya fito. Amma waɗansu suka ce kawai makuruhu ne, baya karya azumi. Amma malamai jamhur suka ce yana karya azumi shi ma. Kuma akwai na takwas, waɗansu malamai suka sa arridda, kamar kana cikin azumi kawai ka fita cikin addini musulmi, ka ce kai ka zama masihi ko ka zama kafiri, kenan baka da azumi a ran nan. Kenan kuma mutum abin akan wannan bai gane ba duka yana iya tambaya a ƙara ba shi amsa akan azumi. Muna cikin azumi yanzu, duk abubuwan da kuke buƙata akan azumi kuna iya ku tambaya cikin group ne, ko cikin YouTube ne, ko cikin WhatsApp ne, ko cikin Facebook ne, kuna iya ku tambaya. Insha Allah muna diba, za mu ba ku amsa. Wassalam.